Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da wannan lokaci. Akwai wani message da ya fara yawo, za ku gan shi kamar haka, gashi nan Kuda SMS token. So za ku ga ana turo mutane shi. So duk wanda yake amfani da Kuda ya kamata ya kula sosai, sabida wannan message ɗin na scammers ne suke turo wa mutane. So za ku ga message ɗin kamar haka, gashi nan, za a ce ma ka yi attempting ɗin wato canza account detail ɗinka ko password ɗinka ko wani abu dai naka, sai su ce ka shiga. Idan ba kai ba ne, sai ka shiga ka yi revoking ɗin wato password ɗin naka ko kuma username ɗinka, wani dai login detail ɗinka. So za ku ga yadda message ɗin yake. So kun gan shi nan, an yi shi a tsarin kamar Bitly ɗin nan wanda ake shortening na wato website. So bari ku ga mu shiga cikinsa a cikin wata browser ɗin. So ga wata browser, bari mu ga ku ga mu shiga ta cikin wannan browser ɗin. So za ku ga site ɗin ya canza kala. So bari ku gani. So in kuka kula, za ku ga kun ga website ɗin ai ya canza, ba irin wancan na cikin Bitly ɗin ba ne. Bari ku ga wancan, za ku ga wannan, kun ga yadda yake. So amma idan ka shiga website ɗin, za ka ga ya canza. So kun ga alama ce ta cewar wannan website ɗin ba na Kuda ba ne. Sannan kuma za ku gan shi, gashi nan, in kuka karanta dai za ku gan shi ya yi tsayi da yawa. So ba haka website ɗin Kuda yake ba. So duk wanda ya sake ya sa information ɗinsa a nan gurin, so za su yi storing ɗin wato username ɗinka da password ɗinka. Duk lokacin da ka sa kuɗi, za su kwashe ma kuɗi ne. Ko da ba kuɗi a cikin account ɗinka yanzu, duk lokacin da ka sa kuɗi, ko da nan gaba ne, za su iya kwashe ma. To mutane su kula da Allah, kar wanda ya sake ya shiga wannan message ɗin, kar ma wanda ya ce zai shiga ya gwada attempting ɗin wato sa wani abu nasa. Sannan kuma irin wannan website ɗin, za ku ga ko da ka shiga wajen change password ɗin nan, za ku ga ba zai komai ba. So kun ga wannan ma alama ce da za ku gane cewar wannan website ɗin na scammers ne. So za ku ga in ka shiga ba zai yi komai ba, saboda ba na Kuda ɗin ba ne. Sannan kuma ko da wajen wannan mutum ya shiga wajen wato chat ɗin nan nasu, za ku ga ba irin na Kuda ba ne shi ma, za ku ga na Kuda ba haka yake ba. So mutane su kula sosai, sabida yanzu haka ana ta turo irin wannan message ɗin. So da mutum ya kuskura ya shiga, ya shigar da information ɗinsa cikin wannan website ɗin, so za su yi storing ɗin account ɗinsa ne. So a kula sosai, Allah ya ba mu sa'a.